Za mu tashi akan addu'a ne ta 122, babu du'a'ul karɓi, du'a'ul karb, addu'ar da ake yi don magance wato tsananin ɓacin rai ko kace baƙin ciki. Mun yi alhammu da alhazan ko alhuzun jiya, to yau kuma za mu yi alkarb. Alkarbu shine tsananin ɓacin rai matsananci wanda har ya zama baƙin ciki. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Manzon Allah idan ya haɗu da baƙin ciki ko matsanancin ɓacin rai yana karanta wannan addu'ar: la ilaha illallahu, babu abun bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi kaɗai, al'azimu mai girma, mana allazi jalla an hududil uquli, girman Ubangiji ya wuce tunanin hankalin bayi, hankalinka ba zai iya tuno ya iyakacin girman Allah ba, shi yasa ba a iya kewaye haƙiƙanin yadda Ubangiji yake. To shine ma'anan al'azim. Alhalimu, Ubangiji mai juriya wanda duk saɓon da bayi suke yi bai yi fushi ya halakar da su ba, kullum sai an saba masa. Akwai masu zaginsa, akwai masu shirka da shi, akwai masu ƙin bauta masa, akwai waɗanda suke fanɗarewa dokokinsa. Amma duk da haka da yake shi alhalimu ne, mai juriya ne, sai ya kau da kai kamar ba a yi masa ba, tabaraka wa ta'ala. Fushi baya sa ya fusata ya ɗau mataki ya halakar da bayi, shine ma'anan alhalimu. La ilaha illallah al'azimu alhalim, la ilaha illallah rabbul arshil azim. Babu abun bauta da cancanta sai shi Allah shi kadai, shine rabbul arshi, rabbus samawati, ubangijin dukkan sammai, ubangijin ƙasai gaba ɗaya, wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, kuma shine ubangijin al'arshi mai girma. Wannan alkarimu sifa ce daga cikin sifofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abin da ake nufi da alkarimu shine aljawadu almu'ti ko aljawad, mai yawan bayarwa da kyauta tabaraka wa ta'ala, wanda kyautarsa ba ta karewa. Shine alkarimul mutlaq, mai karamci sake ba kaidi. Alkarimu shine wanda ya hada jami'u anwa'il khairi wash sharafi wal fada'ili, dukkan nau'in alheri shi ya sifantu da shi, dukkan nau'in falala shi ya sifantu da ita, haka dukkan wato ɗaukaka nasa ne tabaraka wa ta'ala. To wannan shine ake so mutum ya yanda damuwa take damun shi ko ɓacin rai. Wani lokacin ka tashi ka rasa me yake maka daɗi, a ƙuntace, ba zagin ka aka yi ba, ba wani ne ɓata ma rai ba, haka kawai sai ka ji damuwa. To sai ka karanta wannan addu'a: la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, tabaraka wa ta'ala.